Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wayannan manya-manyan mutane kuke gani kamar haka, wato Sheikh Bello Yabo da kuma Ahmad Bola Tinubu, inda maganganu suke ta yawa kuma maganganu suke ta ƙara tsamari dangane da almundahana da wasu suke cewa manya-manyan 'yan siyasa sun yi. Inda a yanzu za mu tona asiri kuma a yanzu za mu faɗa ainihin gundarin abin da yake faruwa. Sai dai mu ce ku samu guri ku zauna domin ku kasance masu sauraron mu, domin maganganun namu suna da tsayi, kuma a yanzu ne za mu fayyace muku tsakanin aya da tsakuwa. Domin tabbas akwai maganganu wanda idan ba mu warware muku ba, tabbas kuna cikin ruɗani kuma ba za ku taɓa fahimtar abin da muke nufi ba. Sai dai a yanzu idan kun zauna kun warware, mun warware muku dukkan abin da ya kamata. Amma sai dai kafin nan bari mu waiwaya ɓangaren abubuwan da kuka daɗe kuna yawan kiran mu a kan shi. Ina wayanda suke yawan yi mana magana dangane da cewa suna so a buɗe musu sabon YouTube channel domin su dinga ɗora shirye-shiryensu kamar yadda mu ma muke ɗora shirye-shiryenmu akan YouTube channel. Sannan ina sababbin mawaƙa wayanda suke so waƙoƙinsu su suna a faɗin duniya, su ma su zama celebrities har a san su, a dinga kiransu, a dinga neman su a faɗin duniya. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel kuma ku dinga ɗora sababbin waƙoƙinku a kai. Sannan kuma bugu da ƙari, ina waɗanda suke harkar comedy ko kuma wanda suke harkar fina-finai ko kuma wanda suke harkar bidiyo na ra'ayi ko kuma wasu ayyuka masu muhimmanci na bidiyo. Ku sani cewa ko kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel domin ku dinga ɗora shirye-shiryen ku a kai. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya na bayyana waɗanda suke yawan yi mana magana dangane da cewa suna amfani da YouTube channel amma kuma YouTube ɗin nasu ya samu matsala, sun kasa gane kanshi, sun kasa gane gindin shi, a taƙaice dai yana da matsala. Domin magance matsalar ku ta YouTube channel, ko kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu magance muku matsalar YouTube ɗinku. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke yawan yi mana magana dangane da cewa suna so za su siyi wanda aka tara subscribers ko kuma wanda aka buɗe shi aka fara biya. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ba mu tsaya nan ba, ina waɗanda suke yawan yi mana magana dangane da cewa suna so za a yi musu tallalluka waɗanda za a tallata musu hajojinsu a faɗin duniya kamar 'yan kasuwa da kuma wanda suke ayyukan hannu. Ku sani cewa yin talla yana da matuƙar muhimmanci a gare ku, ta ɓangaren talla ne kaɗai za ku dinga samun dukkanin kwastomomin da ya dace, ba wai a iya inda kuke a zaune ba, za ku dinga samu a faɗin duniya baki ɗaya. Domin ta ɓangaren talla ne kaɗai kawai za a dinga ganin hajojinku a faɗin duniya har a ga kalolin da ake so kuma har a san kuna siyarwa, har a ɗauki lambar ku a kira ku ko kuma a biyo adires ɗinku. Sannan bugu da ƙari, ina ma'aikatan hannu wanda suke so su bayyana baiwarsu domin duniya ta sani kuma domin su kansu kayayyakinsu su dinga shiga faɗin duniya. Ku sani cewa ko kanku talla yana da matuƙar muhimmanci a gare ku. Ga mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina wayanda Allah ya hore musu baiwa ta ɓangarurruka, musamman ma malamai magada annabawa waɗanda suke iya cire aljani daga cikin jinsin ɗa namiji ko kuma jinsin ƴa mace. Ku sani cewa har ma waɗanda suke iya ba da laƙanƙuna na magunguna ɓangare da wasu abubuwa na lalurar jikin bil'adama. Ku sani cewa ku kanku wannan dama bata ƙyale ku ba, za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda Allah ya hore baiwa ta magungunan gargajiya har ma da na zamani. Ku sani cewa ko kanku yin talla yana da matuƙar amfani a gare ku. Ko kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku baiwar da Allah ya muku domin a san ku a faɗin duniya har a dinga neman ku. Sannan ina waɗanda kuma Allah ya horewa baiwar waɗanda suke matuƙar son a yi musu waƙa, kamar waɗanda suke so za a yi musu waƙa ta aure ko kuma waƙar sarauta ko kuma waƙa wanda za a waƙe ma wani babba ko wata babba ko kuma wanda za a yi mishi waƙa akan business ɗin shi ko kuma wani wanda yake so za a yi mishi waƙa akan soyayya. Ku sani cewa ko kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da waɗannan manya-manyan mutane kuke gani kamar haka, musamman ma dangane da abubuwan da suke faruwa a faɗin Najeriya a yanzu. Inda a yanzu duk wani ɗan Najeriya yana matuƙar da na sani, kuma duk wani ɗan Najeriya mafi yawancin mutane sun tanadi katin zaɓe, inda kawai jiran ranar zaɓe suke domin su je su dangwala akan ƙuri'ar da ko mu ce akan jam'iyyar da suke so domin magance wannan matsaloli da ake fuskanta a yanzu. Domin ɗan Najeriya mafi yawancin wasu da yawa sun ce sun yi matuƙar da na sani dangane da zaɓen da suka yi na APC, inda wasu da yawa suke ta cewa ba su taɓa tunanin Muhammadu Buhari zai musu wannan abin da ya musu ba, ko ba su taɓa tunanin Muhammadu Buhari zai cilla su a cikin wannan masifar da suke ciki ba, inda a cikin mulkin APC a nan ne mafi yawancin mutane suka karye.
Inda a cikin mulkin APC a nan ne masana kimiyya ko masana tattalin arziki na ƙasa suke cewa tabbas mafi yawancin mutane a cikin mulkin APC a nan ne mafi rinjayen karɓar cin hanci da rashawa yi ƙarfi a faɗin Najeriya, kuma a nan ne tsadar rayuwa ɓangare da ko me ka taɓa sai ka ji an gaura mishi kuɗi. A cikin mulkin APC ne komai ya tsada, ɓangare da man fetur, shinkafa, wake, gero, har dawa, masara, aya, gujiya, gyaɗa, rogo, ayaba, doya, makani, har ma zuwa su taura da goruba suna da matuƙar yawa ɓangaren kayayyakin abincika da mafi yawancin talakawa suka fi amfani da shi. A yanzu kowanne daga ciki ya yi matuƙar ninka kuɗinsa. Sai dai a cikin wannan masifa da aka shiga a yanzu, talakawa suna cikin wasu halaye wanda babu kuɗin da za su siya abincin, ba transfer, kuma sannan babu cash. Sai dai kuma ga wata masifa da ake tunanin za ta ƙara tunkarowa dangane da abin da yake faruwa a yanzu, inda ake cewa za a rufe transfer ko da ka yi ma ba za ta yi ba baki ɗaya tun daga ranar Laraba har zuwa ranar Lahadi, wato tsawon kwana 4 kenan. A nan fa talakawan Najeriya suka ƙara da cewa to fa tabbas kamar wanda yake musu wannan abu, wato Muhammadu Buhari, yana so ya kashe su ne kawai su faɗi su mutu, domin suna tunanin cewa tabbas idan har aka yi hakan to fa za su kasance a cikin masifa. Domin mafi yawancin mutane, musamman ma talakawan Najeriya a yanzu, mafi yawancin su he sun fita sun yi fafutuka sannan za su nema abincin da za su ci. To kuma sai gashi yanzu babu kuɗaɗe a hannun mutane, inda ana cikin wannan masifa na yunwa, fatara da kuma rashin kuɗi. Sai kuma gashi aka ce transfer ma da ake ɗan maleji da ita, ita kanta za a hana ta, za a rufe ta har tsawon kwana 4, inda wasu da yawa suke cewa Muhammadu Buhari ya yi wannan abu ne ba don komai ba sai don ya gyara wa masu kuɗin Najeriya hankali dangane da cewa kar su ba da cin hanci ɓangaren da zaɓen da za a yi.